Wasu 'yan Nijar sun yi kira ga shugabansu, wato Janar Tchiani, kan cewar kada ya sake yadda da Christopher Musa, wato babban hafsin sojin Najeriya.
Dan uwana Abdulrahman, wannan janar na Macron mai suna Transfantobal Musa, manta da shi da yake cewa al'umman Nijar da al'umman Najeriya 'yan uwan juna ne. Eh, 'yan uwan juna ne cikin addini na musulunci na Allah, amma ba cikin harkoki na ƙasa da ƙasa.
Hakan dai ta faru ne biyo bayan shekaran jiyan nan wannan ziyarar da babban hafsin sojan Najeriya, wato Christopher Musa, ya kai Nijar, inda ya tabbatar wa da shugaban ƙasar Nijar cewar su fa ba 'yan siyasa bane, sojoji ne masu ba da kariya. Kuma ya ce duka matsatsalin da suke baya duka sun kau, babu su yanzu, a zo a yi zaman lafiya.
Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa bane. Aikin da muke yi na tsaro ne. Maganganun da muka zo muka yau, inda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashen mu guda biyu. Mun san cewa Najeriya da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata an dan daɗe ba
In yanke muku labari ya koma gajere, sai dai kuma ba a nan gizo ke saka ba, domin wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna nuna cewa General Tchiani kada ya yarda da Christopher Musa, wato babban hafsin sojin Najeriya. Ba komai ne yasa haka ba, saboda kaman kwanaki da suka furta cewa da ƙungiyar ECOWAS ta ba su dama da tuni sun zo sun murƙushe Nijar. To shine fa suke ganin cewa fa kamar fa wanda ya ce zai murƙushe ka kuma shine zai dawo ya ce a zo a kulla alaka a zama na mutunci. Inda ta wani ɓangaren kuma fa a Nijar ɗin wasu kuma suka fito suka ce a ai duk mutumin da ya ce ya tuba to ya tuba, kuma duk wanda ya ce a zo a yi zaman lafiya to a zo a yi zaman lafiya din, shi fa alkhairi. Babbar tambayar da zamu ajiye wa mutanen Nijar a yanzu haka, shin kuna son wannan alakar ko kuma ba ku so? Ni dai ta ɓangare na ina fatan a yi zaman lafiya kamar yadda Christopher Musa ya miƙo muku wannan goron gayyatan, kuma ko karɓa aka zauna din aka tattauna.
Subscribe my YouTube.